Gwamna Aminu Bello Masari na jihar Katsina ya rantsar da sababbin manyan alkalai guda uku.
Judicial oath. I, Ibrahim Isyaku Mashi, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as a judge of the High Court of the State of Nigeria, I will discharge my duties and perform my functions honestly to the best of my ability and faithfully in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, that I will abide by the code of conduct.
A ranar Talata 12 ga watan 10 shekara ta 2021 aka bikin rantsuwar a ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar Katsina. Daga cikin waɗanda gwamnan ya rantsar sun haɗa da Justice Ibrahim Isyaku Mashi da Justice Kabir Sha'ibu da Justice Abubakar Ibrahim Maude. Da yake tsokaci jim kaɗan bayan da ya rantsar da manyan alƙalan, Gwamna Aminu Bello Masari.
Additional capacity to improve on justice delivery. We have witnessed the swearing in of three new High Court judges. The overriding objective of every legal system is to deliver justice, which is the pivot and pillar that upholds the very best of decency and the best guarantee for peace, prosperity, and good governance. The age-long adage that justice delayed is justice denied has been of concern to the government. Thus, there is urgent need to address the speed of justice delivery among all stakeholders in the justice sector. It was in response to the justice sector reforms in the state that the State Administration of Criminal Justice Law, ACJL 2019, and Katsina State Penal Code Law 2019 were repealed and replaced with new laws of 2021. The new laws address the shortcomings observed in 2019 laws. With this development, all actors and stakeholders in justice sector will now work towards a coordinated approach to ensure speedy disposition of criminal cases which involve arrest, investigation, and prosecution. The government is seriously disturbed with the trend of blame shifting by justice sector actors and has therefore given a marching order to the State Administration of Criminal Justice Monitoring and Coordination Committee to discharge its statutory mandate by ensuring that all criminal cases are handled with deserved dispatch.
Ya yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda da ikonsa ne wannan bikin rantsuwar ya tabbata. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar Katsina tana bakin ƙoƙarinta wajen ci gaba da tsarin sauya kotuna da tsarin shari'a zuwa matakin da zai ƙara ciyar da su gaba. Haka zalika gwamnatin jihar Katsina ya ce za ta ci gaba da tallafa ma ɓangaren shari'a don yin kyakkyawan aiki tare da tafiyar kafaɗa da kafaɗa domin ganin an cimma nasara. Daga ƙarshe gwamnan ya ja hankalin waɗanda aka rantsar da su da su ji tsoron Allah, su riƙe aikin su da muhimmanci domin ciyar da ɓangaren shari'a gaba a jihar Katsina. Rantsuwar dai ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar Katsina QS Manir Yakubu da sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Sai kwamishinan shari'a kuma babban lauya na gwamnatin jihar Katsina Barista Ahmed Usman El Marzuk da babban jojin jihar Katsina mai shari'a Musa Ɗanladi Abubakar, sai Giran Kadi na jihar Katsina. Sauran sun haɗa da kakakin majalisar dokokin jihar Katsina wanda ya samu wakilcin shugaban masu rinjaye na majalisar Honorable Abubakar Suleiman Abukur da majalisa mai wakiltar karamar hukumar Katsina Honorable Aliyu Abubakar Albaba, yan uwa da abokanan arziki da dai sauransu. Rahman Kabirjani, Mobile Media Crew.